Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 88 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Ummi ta miƙe ta ce bari in sanar ma Hajja an samu ƙaruwa, daga haka ta fita daga falon. A ranar kamar yadda Abu Turab ya faɗa da rana ya kira masu fitar da kayan Anisa ya sa aka ajiye mata su kusa da parking space sannan aka lulluɓe da abu. Jidda dai na zaune a falo don ya sa ta shirya za su fita amma bai ce mata ga inda za su ba. Tana ta kallon yadda ake fitar da kayan Anisa har lokacin ta kasa magana. Me yasa take jin ba daɗi akan duk abubuwan da suke faruwa? Duk da dai bai gaya mata abin da ya sa shi sakin Anisa ba, amma har ranta bata ji daɗi ba. Bayan yan fitar da kayan sun gama ya sallame su, sun wuce ya ɗau mukulli suna wucewa ya ɗau mukullin motarsa ya sako downstairs yana kallon Jidda ya nufe ta yana jan hancinta ya ce, mu je ki ga baby. Ta ce wane baby? Ya kashe mata ido ya ce Ramla ta haihu. Tashi ta da sauri tana ware ido ta ce, don Allah da gaske? Ya ce eh. Kasa ɓoye farin cikinta ta ce, shi ne baka gaya min ba tun ɗazu, ni dai don Allah mu je ka kai ni. Ya kama hannunta suka fita daga gidan, da yake an sallame su a asibiti gidan Umma suka wuce. Jidda ta wuce ɗakin Umma direct bayan Maimun ta sanar mata Ramla na ciki. Hajja na riƙe da jaririn tana shirya shi bayan ta gama masa wanka ta kankance ido tana cewa mata ki dinga abu isa isa da gadara kamar ni bare ce a wajen Ramla, to dai ni na haifi uban Ramla don haka ban ga ta inda kika fi ni kusanci da ita ba, kuma idan take ce ma ba za ki gani a gidan nan ba, to ina ruwana da wani Ahmad, ni sabida jikata na zo, daga na ce a haɗa ma yaro bulko da a fida sai ki kama min fitina, a ni ba zan biye ki ba, aniyar ki ta bi ki. Ko kallon ta Umma ba ta yi ba tana ta gyara sabon sif ɗin bebi, Ramla kuma na kwance tana bacci kan gadon Umma. Hajja na ganin Jidda ta ce zan dai ga uban da zai ce min haka zan yi ko ba haka zan yi ba idan matar Aliyu ta haihu. Ko ita Hauwan sai in tsine mata albarka idan ta ce za ta min shishigi a lokacin balle ki. Kwafa ta ce Allah dai ya ba mu lafiya, ai kamar gobe ne zan nuna muku wani 'yar banza ce a lokacin. Jidda ta durƙusa ta gaida Hajja tana kallon kyakkyawan yaron hannunta. Hajja ta ce, ga can jakata ki buɗe ki jera min kayana a kan bodin Ramla. Atamfa a gefe, leshi a gefe, mayafan kuma ki saka a tsakiya, ba su fi kala 20 ba kayan. Jidda ta juya tana kallon ƙatar jakar da Hajja ke nuna mata. Jidda ce a zaune a gefen gado riƙe da bebin Ramla a hannunta. Ta kau da kanta da sauri ganin abin da ke hannun Huraira mai aikin Umma. Huraira ta karaso ta ajiye filet ɗin tuwo da miyar agushi a kusa da Hajja. Hajja ta kalli Umma da ke ta haɗa ma Ramla shayi ta ce, to kin ga rashin ɗa'a, maimakon a bani girma na a zubo min abinci a kula na tuwo da miya, amma an kawo min tuwo a filet kamar almajira, miya kuma na galantoyi a filet ɗin. To dai ya fi babu, wai ɗan agwai da baƙin ɗa. Umma dai bata ce komai ba ta gama kaɗa shayin ta miƙa ma Ramla. Hajja ta kalli Jidda da ke kallon wani side ɗin daban, ƙamshin abincin na damunta ta ce, ki ajiye musu yaron su ki yi ta kanki ki zo mu ci abinci. Yaron da ake ta nuna mana fin ƙarfi kamar ɗan gwal. Jidda ta kasa juyowa ga amai da ke taho mata kafin Hajja ta sake cewa komai. Ta kwantar da jaririn da sauri ta ajiye gyalenta za ta fita. Umma da ke lura da ita ta nuna mata banɗakin ta ta ce shiga nan. Dawowa ta ta shiga banɗakin Umma da sauri ta hau. Ta shiga banɗakin Umma da sauri ta hau kwarara amai.
Hajja ta bi ta da kallo ta saki baki har sai da Jidda ta fito bayan minti 5. Kwanciya ta yi saman kafet ɗin ɗakin tana mai da numfashi. Hajja ta ce, sai dai da kika bari ya kai ki ya baro kenan 'yan nan. Jidda ta daga kai a hankali tana kallon Hajja. Umma na kallon Jidda ta ce, tashi ki dawo nan. Jidda ta kalli gadon da Umma ke nuna mata sannan ta tashi da ƙyar ta hau ta kwanta. Ramla na mata sannu. Hajja ta kwaɓa baki ta ce, to ai shi kenan kuma. Bayan watanni 4, cikin bacci Jidda ta ji ana jan hancinta a hankali ta buɗe ido da ƙyar tana kallon sa. Cikin shagwaba ta ce, me yasa baka son ka dinga bari na ina bacci ne? Ya maraice mata ya ce, baccin ya isa haka. Tun safe fa kin bar ni ni kaɗai kamar maraya. Bai jira cewar ta bai ɗago ta zaune. Ta sakar masa kuka cike da shagwaba tana tura shi ta ce, ni wallahi baka bari na in yi bacci. Rikicewa ya rungume ta sosai ya ce, ina so na nuna miki wani abu ne, sai ki dawo ki ci gaba da baccin. Na matsu na nuna miki. Tana kallonsa ta turo baki ta ce, ƙwaya to me shi? Ɗago ta yayi suka miƙe tsaye, riga ce iya cinya a jikinta. Idan kai ba mai lura ba ne ba ma, ba za ka san me da wannan cikin ba za ka san me ake ciki da wannan cikin nata a jikinta ba. Sosai ta ƙara kyau ta yi fresh kuma ta ɗan murmure, ƙirjinta suka cicciko. Da kansa ya ɗaure mata gashin sannan ya matso mata da takalman da take sawa a ɗaki. Ta saka yana riƙe da hannunta suka fita ɗakin. Ɗakin Anisa na da ya buɗe a hankali yana kallon Jidda da murmushi a fuskarsa. Ware ido ta yi ta ganin yadda aka gyara ɗakin kamar na sabon bebi, kamar dai irin gobe za ta haihu ɗin nan. Gadon jaririn ciki kaɗai ma abin kallo ne. Ɗakin ya yi masifaffen kyau. Yana riƙe da hannunta suka shiga ciki ya buɗe firij ɗin kaya ta ga wasu ɗan uban kayan bebi iri-iri masu tsadar gaske. Ya ja ta zuwa bathroom nan ma dai complete set iri biyu na kayan wankan jariri ne a ciki. Ta juya ta kalle shi tana ware ido rungume shi ta yi ta lumshe ido cikin sanyayyen muryarta ta ce, "Thank you, na gode mai duniyata." Ya kankame ta ya ce komai naki ne, komai kuma don ke nake yi. Ta haɗe rai ta ce, pilot ɗinka kaɗai ka sani? Dan ni ba ni da kowa ko? Dariya ya ce ai sai mun gama da shi za mu fara naki baby na. Turo baki ta ta ce, ka dai nuna ‘yan ubanci tunda pilot ɗin ka fara yi ma. Yana murmushi yana shafa cikinta ya ce mama ta shigo ɗazu kina bacci. Ta ce me yasa baka tashe ni ba? Ya ce idan na tashe ki ai shi ƙaramin pilot ne. Murmushi ta yi ta ce to in je gidan nata yanzu tunda baccin ya fita a idona. Ya ce baki ci abinci ba? Ta ce a'a ban fara jin yunwa ba. Ya ce kin tabbata baby na? Ta ce eh. Kiss ya mata a lips ɗinta ya ce bari in ɗauko miki hijabi sai ki tafi amma kar ki daɗe minti 5 kawai ki gaishe ta ki fito. Daga haka ya koma ɗakin ta ya ɗauko mata hijab. Ta dinga bin ɗakin da kallo tana ƙara jin son kaftin aurenta. Tun bayan da aikinsa ya dawo sau uku a sati take samun kulawa na musamman daga gare shi a koda yaushe yana maƙale da ita. Komi shi yake mata hakan ya sa shakuwarsu ya ƙaru sosai. Ba a ɗau lokaci ba ya dawo da hijabin nata da wata doguwar riga duk shi ya saka mata sannan ya raka ta har bakin gate kafin ta fita ta kalle shi cike da shagwaɓa ta ce ka dafa min farar shinkafa kafin in dawo ina son in ci da mai da yaji. Ya ce yanzu kuwa. Daga haka ta fita shi kuma ya koma gidan ya shiga kicin kamar Ummi ta sa shi aiki. Kasancewar ranar Asabar ne su Khalisat duk sun tafi makaranta babu kowa downstairs sai mai aiki. Bayan sun gaisa Jidda ta zauna a falon mai aikin kuma ta tafi sama domin sanar ma mama zuwanta. Jidda na ta zaune ita ɗaya a falon ta ji shigowar mota kamfan ɗin gidan. Bayan 'yan mintuna aka buɗe ƙofar falon ta daga kai. Wani dattijon da ba zai wuce shekaru 73 ba ne ya shigo falon da sallama hannunsa riƙe da ƙaramin jaka.
Kallonsa Jidda ta dinga yi babu ko kyaftawa kamar idanuwanta za su fito. Can ta miƙe tsaye da sauri ya ƙaraso falon shi ma da yana kallonta. Ba ta san sanda ta fasa wani ƙara a tsorace ba. Daidai fitowar Hajiya Fatima tsaye da tijan yayi daga inda yake yana kallon Jidda da mamaki. Hajiya Fatima ta ƙaraso da sauri tana kallon Jidda ta ce, "Lafiya Jidda, me ya faru?" Tana isowa daidai wajen Jidda ta ga ta sulale ƙasa. Riƙota ta yi a razane tana kiran sunanta. Tana kallon mai gidan nata, shi dai yana tsaye inda yake bai ƙaraso ba yana ta kallon su. Hajiya Fatima ta kalle shi ta ce, "Yallaɓai, me ya faru da ita?" Ya ce, "Shigowa ta ke nan fa, ina tunanin Khadija ce, wace ce ita?" Sai kawai ta fara ihu bayan ta gani, sai kuma ta zube. Hajiya Fatima ta dinga ƙwala ma 'yarta kira. Mai aikin da ke tsaye gefe ita ma a tsorace ta tafi sama da gudu ta kira Anty Rahama. Anty Rahama na shigowa falon ganin Jidda kwance ƙasa a hannun mamanta ta zaro ido ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru mama, me ya same ta?" A rikice Hajiya Fatima ta ce, "Ban sani ba wallahi Rahama, ki ɗauko makullin mota mu tafi asibiti. Ali baya nan, maza ki je mu tafi asibiti kawai." Alhaji Ishaq dai na tsaye yana kallon ikon Allah, gaba ɗaya mamaki ya gama cika shi. Da gudu Rahama ta tafi sama ta ɗauko makullin mota, sai ga ta tada har da mayafinta jikinta na rawa ta ce, "Na ɗauko, mu tafi mama." Hajiya Fatima ta miƙe da sauri tana ce mai aiki ta maza maza ta ɗauko mata hijabinta. Anty Rahama na ɗaga Jidda suka ga jini kwance a ƙasanta. Da ƙarfi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kin ga mama." Hajiya Fatima ta kwalo ido a tsorace tana kallon jinin ta ce, "Na shiga uku na lalace, me haka?" Sai kuma ta fashe da kuka tana salati. "Me haka ni Fatima, me ya same ta?" Alhaji Ishaq da shi ma hankalinsa ya tashi ya ajiye jakarsa da sauri ya ce, "Ku fito da ita mu wuce asibiti, ku yi sauri." Juyawa ya da sauri ya bar falon.